Ina guje maka matsala, kada ka faɗa tarkonsu.
Na shirya faɗawa dukkanin wata matsala in dai a kanki ne.
Ka san waye mai zuga? To wallahi zai iya kashe ka.
Ke kaɗai ce macen da zan iya ba da raina fansa domin ki.
Ka san irin bala'in da zaka tunkara a yanzu kake faɗin wannan?
Ido na ya rufe in dai akan soyayya ki ne.
Abin da nake so da kai, ka rabu da wannan yarinyar Amira, kaka sake zuwa gurin ta.
Ba da Allah. To me kike a daki? Dole ne in yi, dole ne in yi. Yanzu yarinyar nan tana zuwa tana tare wani suna tsayawa, wanda duk garin nan ba wanda bai san cewa dan iska ba ne ba shi. Ya zo ya buwayi mutane a gari, an zo ni ma ana taya maɗi da ni. Dan me ba zan gaya miki ba? Duk ba ke ke daure mata gindi ba? Duk ke ke daure mata gindi.
Fita tai na
Ke kike daure mata.
Me relation ɗinki da shi da zan ga kun jero ta layi kuna tafiya?
Cousin ɗina ne.
Cousin ɗinki ne? Ustaz. Kan ƙara ganin ka a gurinta.
Ni da 'yar uwata.
Idan zumuncin kake so, ka je gida, cikin gida ka same ta. Na rantse da ƙudura, idan na ƙara ganin ka da Amira, idan ba sai na zare ma rushi ba, Allah ya tsina.
Wallahi, wai ya kake so in yi ne? Dan uwan nawa ba za ka banni in sake da shi ba? Da ka gani da wannan ka ce saurayi na, da kowane irin kishi ne daga wancan na ina son ka ne? Kai wani irin maye ne?
Ina son ki, Amira, akan ki zan iya kashe kowaye.
Har da dan uwana ma ko?
Amira, ko da mahaifinki ne, idan ya ce zai samun ido a kanki, Amira, sai na kashe shi.
Lalle ka haukace.